الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da sake saduwa a wannan yammaci mai tarin albarka, yammaci na ranar Alhamis, 8 ga watan Ramadan, shekara ta 1444 bayan jiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya dace da 30 ga watan uku, shekara ta 2023 miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala mana gamdakatar ya mana muwafaka wurin fassara ma'anonin ayoyin Alƙur'ani daidai. Sannan muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara shiryar da mu a bisa wannan tafarki na addinin Musulunci. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala fahimtar da mu wannan littafi nashi mai albarka. Sannan muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala sanya mu cikin bayan da yake ‘yantawa a cikin wannan wata mai albarka. Idan ban manta ba, jiya mun faro Suratul Alaq, mun kai har aya ta 14 kenan ko? Yau da ikon Allah za mu ɗora a cikin ita wannan sura ɗin insha Allahu daga aya ta 14 kuma zuwa abin da ya gaba. Na karanta mana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم يعلم بأن الله يرى؟ كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية، ناصية كاذبة خاطئة، فليدع ناديه، سندع الزبانية، كلا لا تطعه واسجد واقترب.
Na'am, wato jiya mun faro abin da ya shafi wato daga farkon ayoyin da Allah ta'ala ke cewa أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى. Wato wani kafiri yake hana Annabi sallallahu alaihi wa sallam sallah, har muka kawo mun dai fara bayani sai lokaci ya kure mana. Wannan bawan Allah da yake hana Annabi sallah shine Abu Jahal. Abu Jahal babban annabi ne, amma duk da haka kuma ba wanda ya kai, wato ba wanda ya kai shi kin annabi a doron duniya a wannan lokacin, kuma babbansa ne. Kuma kafin annabi ya zama annabi, wato yana son annabi sosai, amma da annabi ya zama annabi to shikenan kuma sai ya ɗora masa karar tsana. To shine yake cewa, wato sai ya kafa doka a Ka'aba, kada Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sake zuwa ya yi sallah a Ka'aba kwata-kwata, ya hana shi, tunda shi shugaba ne. Da haka ya hana Annabi sallah. To me zai faru kuma? Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma shi ba zai hannu ba. To anan ne wato da ya ƙarfafa hanin nasa, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan ya yarda ya taɓa ni, to zai ga abin da zai same shi, mala'iku za su kama shi a gaban mutane, mutane suna kallo za a kama shi a yi wuji-wuji da shi. To kafirin naka lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo yana sallah, sai ya zo kuma wai zai taka wuyan shi ya soke shi yadda ake wa rakumi, ma'ana yanka shi, ko kuma ya soka masa mashi a wuya ya mutu lokacin da Annabi zai sujuda. Ya taho Ga annabi yana sujuda, shi kuma gashi ya taho, in ya tinkaro wurin annabi sai ga duhu. A wani ƙauli kuma sai ga wani ƙaton raƙumi ya buɗe baki zai cinye, sai ya koma. Ya haka na ɗaya, na biyu, na ukun, sai ga abin ya ƙazanta, sai famfara a guje, jikinsa na rawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wallahi da ya ƙara nan mutane na kallo a fili, mala'iku za su kama shi. Ko da mutanen ba su ga mala'ikun ba, za su ga yadda za a ɗaga shi ba tare da an ga hannun wani ba, sai dai kawai a ga yana sama ko kuma a ga an ciccire shi. To amma me Allah bai kaddara masa mutuwa a wannan lokacin ba, sai ya ruga a guje ya tsorata. Wannan ayin shine suke bayani: ara'aita alladhi yanha 'abdan idza salla, ara'aita in kana 'ala al-huda aw amara bit taqwa, ara'aita in kazzaba wa tawalla. Allah ce alam ya'lam bi anna Allah yara. Shin wannan kafirin bai sani ba lalle Allah ta'ala yana kallon shi ba? Ubangiji yana kallon shi. Allah yana kallon annabi yana sallah, sannan kuma yana kallon shi kafirin mai neman hana annabi sallallahu alaihi wasallam sallah. Shine Allah ana yake cewa alam ya alam bi anna Allah yara. Shin wannan kafirin bai sani ba lalle Allah subhanahu wataala yana kallon sa? Sai Allah ce kalla la in lam yantahi, lalle idan bai daina ba abin da yake yi bayan wannan an gama wannan qadiyar, idan bai daina ba ya ci gaba ya ce zai hana annabi, zai takura ma annabi, Allah ta'ala sai da ya rantse ya ce wallahi lanasfa an bin nasiya, wallahi sai mun kama makwarkwadar kansa. Da yake Larabawa suna da gashi, gashin goshinsu daga nan wato yana zubowa nan. Allah ta'ala ce wallahi za mu kama wannan gashin a yi wujuji da shi. To shi daman ɗan adam a ka'idarsa idan aka kama, idan yana da gashi, aka kama gashin kansa aka ɗaga shi, to shi kenan an gama da shi. Yasa ma a wurin hukuncin kashe ɗan adam za ga an rataye mutum, saboda shi ɗan adam idan aka raba shi da ƙasa shi kenan kawai an gama da shi. To shi ne Allah ta'ala ya siffanta ce za a kama makwarkwaɗar kansa, bi ma'ana za a kama wannan gashin sai a ɗaga shi sama. Duk azabar da za a masa sai kuma a masa bayan an ɗaga shi. To shine a nan Allah sai da ya rantse ya ce kalla la in lam yantahi, in dai bai daina ba, in dai shartiya kenan, in bai daina ba, in kuma ya daina to shi kenan. Amma in bai daina ba, Allah ce wala illa nasfa'an, domin wannan lamun na rantsuwa ne. Nasfa'a shine kalmar wato kamu da ƙarfi, shine nasfa, wato kama abu da ƙarfin bala'i. Ga kuma kamun da ƙarfin ga rantsuwa. Allah ce la nasfa'an, wallahi sai mun kama bin nasiya, makwarkwadar kansa. Allah ce nasiyatin, wannan makwarkwadar kan, kazibatin, wato makaryaciya mai ƙarya kullum, khati'atin, mai zabga laifuka kullum, shine kazibatin khati'a. Wato sai da aka nuna mana siffar shi Abu Jahal din, aka nuna mana siffarsa ƙarara, aka ce siffarsa ita ce kaziba khati'a, wato shi mai yawan ƙarya ne sannan kuma mai yawan laifi ne. A nan wato ana kiran gashin goshi daga tsakiyar kai zuwa goshi, wannan gashin ana kiransa nasiya, amma ba shi ba ne asalin sunan yake tabbatuwa a gare shi ba. A'a, daga cikin ƙwaƙwalwa likitoci sun faɗa daidai goshi a ciki akwai wata fata ƙarama, wata 'yar ƙaramar fata kamar 'yar tsoka, ita tsoka kamar tsoka kamar fata, yadda ga dai masu kilishi yadda suke raɗe nama. To akwai wata 'yar tsoka tana na a goshi. Ita wannan wato duk ɗan adam yana da ita, kuma ɗan adam idan bai kai goshinsa ƙasa, to wannan fata, wannan 'yar tsokar wato za ta sandare.
Idan ta sandare, to ɗan adam ɗin zai zanto bai da imani, bai da tausayi. Shi kuma tausayi da imani yana tare da musulmi. To shi yasa kake gani shi musulmi har kullum yana da tausayi, yana da adalci, yana da imani. Saboda menene? Wannan tsokar kullum sai ya yi sujuda. Likitoci suke cewa lokacin da ɗan adam ya yi sujuda, to a lokacin ita kuma take samun jini ya circulating ɗin wurinta, to sai ta rayu, sai ta rinka wato baka saƙo mai kyau. Amma idan baka sujuda, to ba ta samun wannan jinin ya circulating ɗinta. Tana ɗan samun jinin kaɗan kaɗan, amma bai wadatar ta. To sai ya zanto me kamar ta bushe. Idan ta bushe kuma, to shikenan, ɗan adam ba shi ba imani. To asali wannan shine wato nasiya. To sai aka kira shi gashin da yake fitowa ta daidai wannan wurin shine nasiya ɗin. Shi ma sunan shi ne nasiya. Ai kaga Allah subhanahu wataala yana kiran ƙirji, amma kuma ana nufin zuciya. Alimun bi zati sudur ko bima fi suduri, abin da ke cikin kiraza. Kissar annabi da muka karanta na alam nashrah, ba a ci an farki kirjinsa ba, ai ba ƙirjin ake so ba, menene ake so? Zuciyar. Amma sai a rinka ambaton me ƙirjin inda zuciyar yake. To haka nan ita wannan makwarkwada ita ma ake ambaton wato gashin da yake wurin idan ya yi tsawo ta yadda za a kama shi. To Allah ta'ala sai ce idan bai daina ba, Allah ce wallahi sai mun kama wannan makwarkwadar kan nasa. Nasiyatin kazibatin, nasiya sai zanto ita wato su asalin wato makwarkwadar. Kaziba kuma siffarta ne, khati'a ma siffarta ne, wannan duka siffofinta ne. Ita maƙaryaciya ce, sannan ko mai yawan laifi. To baya ga haka, da ya ji an gaya masa wannan, sai yake cewa zai kirawo da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ya yadda ya zo, mala'iku za su zo su kama shi. Shi kuma sai ya ce zai kirawo danginsa gaba ɗaya su zo a yi faɗa da mala'iku. Zai kirawo danginsa su zo su yi faɗa da mala'iku. Ai wannan ya yi kamanceceniya da wa? Da Adawa, wanda suka ce idan azaba ta zo, da mata da yara su koma cikin gari, su mazaje za su koma gefe bayan gari su yi yaƙi da azabar Allah mai zuwa. A lokacin da azabar ta taho, ta taho kamar hadari, har suna cewa me? Haza aridun mumtiruna. Har suna cewa ai wannan ba azaba ba ce, wannan hadari ne ya zo, dama mun daɗe ba mu samu ruwa ba, za mu samu ruwa yau kenan. Allah zai ce bal huwa masta'ajaltum bih, bari dai ba haka ba ne zancen ku, ba ruwa ba ne, ba za ku samu ruwa ba, abin da kuke gaggawa sana azaban ne, a cikinsa akwai azaba. Iskar nan ta zo kuma fi ba ta bar komai ba, aka ta yi wuji-wuji da su. Mun karanta wannan ma mun riga mun wuce. To sai yake cewa zai kirawo danginsa sai su faɗa da mala'iku. To shi ne a nan Allah ta'ala sai ya ce falyad'u nadiya, a gaya masa ya je kirawo nadiya din. Annadiya asali lafazin nadiya daga nadwa ne. Nadwa kuma shine wurin da za a zauna ana tattaunawa, majalisi kenan. Shi yasa ake kiran wannan gidan na gefen Ka'aba a lokacin kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam ana kiransa Darun Nadwa, wato gidan da za a zauna a yi taro. Duk abin da za a zartar a wannan garin, to a wannan wurin ake zartar da shi. Kamar mai a ce majalisar dattawa ko majalisar wato yan abin nan, me sunan kannan nasu? Wakilai, madalla. To majalisi ne, ba wai yanzu aka fara wannan majalisun ba, a'a, tun da daɗewa irin wannan majalisun dama akwai su. To wancan suna kiransa Darun Nadwa. To ta nan ne asalin wato Nadiya ta ɗauko. To sai aka ce falyad'u nadiya, ya je ya kirawo wanda yake zama da su ɗin, wanda suke mitin da su ɗin, ya kirawo su. Idan ya kirawo su zo, in za su iya su yi faɗa da mala'iku. Sai Allah ta'ala ce sanada uzzabaniya, mu kuma za mu kira zabaniyawa. Wato zabaniya wasu mala'iku ne na Allah subhanahu wa ta'ala, kuma ba kowa ba ne, wa'annan mala'iku ne su na azaba. Su ba su san inda rahama take ba, ba ruwansu da rahama su. Ba irin su Jibrilu ba ne ba, ba irin su Mika'ilu ba ne ba. A su ba su san ba ma menene ake kiran wai rahama. A'a, duk inda suke kawai azaba ce. Yadda ka san Maliku haka suke. Maliku mai tsaron wuta, ba ruwan shi, shi kan wuta ya sani. A nan yake ibadansa, a nan yake komai a wutar. To ba abin da take masa. Kamar shi mala'ika ne. Su ko mala'iku da ba a yi su, ba a yi musu wani jiki da za a kona a cikin wuta, ba musu wannan ba. To su da ba Allah ta'ala ya yi su, ya kaddara su gaba ɗayan su, ba wanda zai shiga aljanna ko wuta. Yan aljanna ma in sun shiga aljanna, mala'ikun za su rinka yawo suna zuwa suna gaishe su, suna kawo musu gaisuwa kullum. Wani ƙaunin ma yadda kuke sallah a duniya, duk lokacin sallah sai mala'ikun sun zo sun kawo muku gaisuwa. Ce salamun alaikum ɗibtum, amincin Allah ya tabbata a gare ku, kukan kuna jin daɗin ku. Haka za su yi ta kullum. Wani ƙauli kuma sau biyu za su zo, safe da yamma. To ala ayi halin dai kullum a ce sai an zo an gaishe ka, ko mala'iku ne za su zo su gaishe ka. Dan adam ba sai ya shiga aljanna sannan ya tabbatar ayoyin da Allah yake karanta masa, yake cewa da sammai gaba ɗayansu da mala'ikun da ƙasa da abin da ke cikinta da abin da ke tsakanin sama da ƙasa gaba ɗaya an yi su dan ɗan adam. Sai ka shiga aljanna za ka fahimci wannan da kyau. Saboda za ka mala'iku suna zuwa suna gaishe ka, suna girmama ka, suna mutunta ka. To wannan irin wannan mala'iku su mala'iku ne na azaba, ba ruwansu. Allah ce sanada uzzabaniya, idan ya kirawo nadiya ɗinsa, to da sannu mu kuma bayan ya kirawo su za mu kirawo zabaniyawa. Kuma na da tsoratarwa ne kawai. Ubangiji subhanahu wata'ala ba sai ya kira zabaniyawa ba, Jibrilu ma ba yana nan ba. Jibrilu yana tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wato al'amari na Allah yana faɗa mutane yadda hankalinsu zai ɗauka ne, amma ba haka ba. Girman mala'ika me sai an kawo mala'iku da yawa. Haka nan lokacin da aka faɗa wa wato kafirai adadin mala'iku da suke tsaron wuta, suke ganin adadin ya yi kaɗan, ya yi musu kaɗan. Har wani kafiri yake cewa shi zai iya da guda bakwai ne ko nawa ne? Eh? Wai shi kaɗai. Sai Allah ta'ala ce ai ba mu sanya adadinsu ba, ba mu ambato adadin ba don kawai mu fitini su kafirai, su ko muminai su ƙara imani, ya sa muka ambaci wani adadin. Amma mala'ika guda ɗaya girmansa ai mu ba cikin duniya muke ba. Ko mala'ika Jibril zai ɗauki duniya a hannunsa bai san ya ɗauki komai ba, bai san ya ɗauki komai ba. Kamar kai ka ɗauko ‘yar tsakuwa ka ɗora a hannunka, in dai a girman naka ganin sama da ƙyar ne. To haka mala'ika Jibril yake da me wannan duniyar ta muka, ba wani abu yake kallon ta ba, ko inda zai taka ba ta ishe shi ba, kawai iko ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda muke faɗa, ai ko a yanzu ba muna tare da aljanu ba, muka ce inda ɗan adam ɗaya zai tsaya, aljanu miliyan sai su tsaya a wurin, tare da kuma su aljanu sun fi ka girma. To kaga wannan iko ne na Allah, kawai ka bar ma Allah subhanahu wa ta'ala.
To kaga girman mala'ika ma haka yake, girman mala'iku haka yake. Idan haka su wannan 'yan kuci 'yan kiyashi har sun isa sai an kira musu zabaniyawa, kaga kawai tsoratarwa ne. Allah ce sanada uzzabaniya. Sai Allah ta'ala koma kan annabi sai yake cewa me? Kalla, a'aha, la tudihu. Ya annabi, duk tsoratarwa da Abu Jahal yake ma na zai kashe ka akan ka daina addinin ka, ka daina sallah a gindin Ka'aba, to kar ka yadda ka masa biyayya. Fala tutihu, ay la tutihu, kada ka masa biyayya. Wasjud, je kai sallarka, kai sujadarka, waqtarib, sannan kuma ka kusanci Allah subhanahu wa ta'ala. Nan Allah ta'ala sai nuna, wato a nan dai wasu sun kawo magana akan wannan sujuda ta menene, sujuda ta karanta alkur'ani ne ko sujudar sallah ne? Wasu suka ce sujudar karanta alkur'ani ne, domin idan ka zo nan sai ka yi sujada na in kana tilawa, sai ka zo ƙarshen wannan sura za ka yi sujuda guda biyu ko guda ɗaya, sai ka gode ma Allah subhanahu wataala tare da zikirin da ake a cikin sujada. Wasu kuma suka ce a'a, sujadar sallah ake faɗa, saboda menene? A ra'aita allazi yanha abdan idza salla, saboda maganar sallah ake tun ɗazu. Sai suka ce ana maganar sujuda na cikin sallah ne. To sai aka ɗauko gabar da tafi kowace gaba a cikin sallah tsada, sai aka ce wa annabi wasjud, bi ma'ana ka je kai sallarka. Waqtarib, anan wato al-iqtirab shine lokacin da kai sujuda, lokacin ka fi kusa da Allah subhanahu wata'ala. Yanzu Allah ba ya ce yana sama ba? Yana sama ko? To kuma shi Allah subhanahu wata'ala idan kana son ka kusa da shi, lokacin da kai sama to kana nesa da shi ne. Amma lokacin da za ka yi ƙasa to kana kusa da shi, kana matsowa kusa da shi. In ka kai goshinka ƙasa to babu wasiɗa tsakaninka da Allah subhanahu wataala, ka je dab da shi. Ka kalli wannan abu, kai daga nan za ka gane Allah ba irin ka bane ba, Allah ba irin halitta bane ba. Kowace halitta ana yin inda take sai a yi kusa da ita. Shi kuma Allah ya ce yana sama, amma kuma in kai saman ba ka isa ka je kusa da shi ba, amma in kai sujuda kai ƙasa ka kusa da shi. Wannan kaga al'amari na Allah kenan. Me yasa ya zanto haka? Saboda abin da ya ce kai sai kai biyayya, sai ka yi shi, to shi yana nan kusa da kai. Yasa yake cewa wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Idan bayina suka tambaye ka a ina nake, to ka gaya musu ni ina kusa, ina kusa da su. Amma akwai sharuɗa ba. Idan ka bi shi, ka aiwatar da abin da ya ce ka yi, to shi ne za ka matsa kusa da shi. Amma da zaran ka bauɗe, to kullum nesa da Allah kake subhanahu wa ta'ala. To bai kamata bawa ya dinga nisa da Allah. Yasa aka tsara mana sallolin nan guda biyar a rana. Kowace sallah sai mun je gaban Allah, sai mun je kusa da shi, mun gana da shi. Idan ka kalli tsarin salloli, gaskiyar lamarin bai kamata bawa ya saɓi Allah subhanahu wa ta'ala. Yanzu yanzu ba ka zo ka gana da shi, ka zo kusa da shi, daga kai sai shi, kuka yi kuskus, kuma ya ce baya son kaza, baya son kaza, kuma kana tashi daga nan kuma sai ka je ka aikata. Dan Allah, idan da wani babban mutum ne ka je kusa da shi sai ce wane ba na son kai kaza, ba na son kai kaza, kana fitowa daga wurinsa kawai sai ka aikata kaza. Dan Allah gobe zai iya barin ka zo kusa da shi? Wallahi ba zai barka ba. To kaga mutum kenan. To amma Allah subhanahu wataala ba irin mutum bane ba. Ka zo kusa da shi, kun gana, kuma ka tashi ka je ka saba masa.
Kuma an jima ma zai karɓe ka. Bari ka fahimtar yadda wato al'amarin Allah yake. Idan muna fahimtar irin wannan abubuwa, za mu rage sabo. Domin Allah ta'ala ce inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Lalle sallah tana hana aikata alfasha da munkar, amma fa akwai sharadi idan sallar ta zama karɓaɓɓiya. Idan Allah ya karɓi sallarka, to kai din ba za ka je kai sabo kuma ba. In kaga ka gama sallah sai ka je ka aikata sabo, to ka binciki sallarka. Wallahi maza maza ka dawo ka shiga taitayinka, ka ce kai, wannan al'amarin bai dace da ni ba, in gama sallah in je. Yanzu ga wani gaggawa yake a kammala sallah ya je ko ƙwallo ko wani wasansa ko wata sharholiya ko ya tafi kaza ko ya kaza dai inda zai sabo, ya gama sallar kenan. Kuma a gefe ɗaya Allah ya ce ita sallah tana hana alfasha da munkari, kuma gashi kai sallar ka bata hana ka alfasha da munkari ba. To wace irin sallah ce? Yanzu ka kalli mutane yawanci haka muke, limami mai tsawaitawa shi ne abin ƙi a wurinmu. Limami da zai riƙe ka a gaban Allah, ya riƙe ka a kusa da mahaliccinka, ka gana da Allah da yawa, shine ba ka so. Sai limamin da zai kore ka a gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Anya, anya, afala ta'qilu? Anya ba za mu hankalta ba kuwa? Anya limamin da ya ja mu da yawa kuwa ba ya kamata mu bayan gama sallah mu ce akar makalla, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi. Amma limami da ya ja wani yana sallama zai fit sai majalisa, wannan limamin kaza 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 kaza, a taro ai tai ai tai ai tai ai tai. Haka ɗabi'ar mu take. Ka kalli abin da kyau. Kuma wani duniya yake nema, mai ba da duniyar kuma yana nan, kuma da ya zo ya yi sallar wuf sai ya tashi ya tafi, ko azkar ba zai ba. Ko mai ba da duniyar yana nan, ya zo wurin mai ba da duniyar kuma ya gudu ya bashi, kuma ya tafi mai ƙarfinsa zai bashi. Kuma ka lura da kyau, wallahi mutanen da suke lizimtas masallaci, suke daɗewa a sallah, sannan ko bayan sallah ga sun zauna kuma suna da harkokin suka ƙi tafiya, wallahi za ga Allah na buɗa musu. Duk wani abin da za su samu Allah zai tsare shi, sai sun gama abin da suke a cikin masallaci su je kuma su samu wannan abin. Kai kuma da kake gaggawa, duk gaggawanka kana tafiya abin kuma sai shi ma sai ya gaggawa sai ya tafi, sai ka je ka samu fili kawai. Amma wannan da ya tsaya masallacin yana ta azkar, ba gaggawa ba komai, sai ga Allah ta'ala na ta buɗa masa. Ina sirrin yake? A sirrin yana ɗakin Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan al'amura suka cukurkuce maka, suka jagule maka, ka rasa yadda za ka yi, maza maza ka yi alwala ka je masallaci kowane lokaci, ka yi raka'a biyu, ka roƙi Allah subhanahu wa ta'ala fitar da kai daga ƙangin da kake. Manzon Allah ce in dai ka imani da Allah, ka yi wannan abun ba don ka gwada Allah ba, ka yi wannan abun tsakaninka da Allah, ka kyautata wannan raka'a guda biyu, ka kyautata addu'a, sai Allah sai ya biya maka buƙata, Allah sai ya fitar da kai daga abin da kake ciki. To amma akwai wani haɗari a cikin mutane, idan aka faɗi irin wannan magana a zuciyar sai ce bari shi ma ya gwada. Zero. Da zaran a zuciya ka ce bari ka gwada, to ka zama zero. Allah ba a gwada Allah. Allah da zuciya dai ake masa komai. Allah ba a gwada shi. Ka gwada Allah shi kenan, ba zai baka ba. Eh, ba so a gwada shi, ba so a buga masa misali. Allah kenan. To a nan idan muka fahimci wannan, wasjud, kai sujuda, Bi ma'ana waqtarib, lokacin da kai sujuda ai ka kusanci Allah. To a lokacin sai kai duk addu'a da kake so. Hadisi ya tabbata ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa idan kuka yi ruku, ku yi ta girmama Allah, ku yi ta kambama Allah subhanahu wa ta'ala. Idan kuka je sujuda, ku roki Allah subhanahu wa ta'ala abin da kuke so. Ku dage da roƙon Allah in kun je sujuda, saboda me? Waqtarib, kun kusa da shi. Ma sai ka je kana ta neman wani ma addu'a, ko kuma kana ta wani abubuwa, ga inda za ka je ga ka kusa da shi, amma ka kasa fahimtar abin ne. Amma da za mu fahimci abin a zahirinsa, da shi kenan wallahi mun huta, kowa da ya huta. To amma fahimtar abin shine matsala yanzu. Wani yanzu haka za a gama wannan karatun ya je ce shi ma bari ya gwada, duk da wannan bayanin fa zuciyarsa haka za ta gaya masa, to kaga aikin banza ne. Kalla la tutihu wasjud waqtarib. Anan ne muka zo ƙarshen wannan sura ita ma. Kai sai za mu shiga sura ta gaba insha Allah za a karanta.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر، وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من 1000 شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر.
Na'am. Suratul Qadar ko? Wannan an ambaci surar nan da Suratul Qadar saboda ambaton al-qadar a cikinta, cewa inna anzalnahu fi Lailatul Qadr, sai aka kira da Suratul Qadar. Wannan sura ba irin saura ba ne ba. Sauran surori alqisar ɗin nan gaba ɗayan su makiyoyi ne, amma ita an samu saɓani, wasu sun ce madaniya ce, wasu sun ce Makkiya ce. To, wallahu ta'ala alam. Ba sai mun tsaya akan wannan ba, dan ko Makkiya ce ko madaniya ce, ita dai in ka kalle ta dai ta fi kusa da me madaniya, saboda abin da ke cikinta. Domin idan ka kalli azumi, ba a farlanta azumi ba sai da aka je ina, sai da aka je Madina. Sai dai kuma tana magana akan me abin da ke cikin azumi, domin ta kawo maganar Lailatul Qadr, kuma ita surar gaba ɗaya aka saukar da ita. Wasu kuma abin da suke dubawa cewa an saukar da Qur'ani, saukarwa nan ne suke kallo, sai suka ce Makkiya ce. Wanda kuma suke kallon wato Lailatul Qadr sai suka ce madaniya ce. Wallahu ta'ala alam. Bayan Bismillahir rahmanir rahim, Ubangiji ya fara da wannan sura da taukidi, ya ce inna, lalle tabbas mu, inji Allah kenan, anzalnahu, mu muka saukar da shi, fi Lailatul Qadr, cikin dare, wato dare mai girma. A nan Allah ta'ala sai ce inna anzalnahu, kuma babu wani sunan da ya gabata. Shi kuma damiri pronoun kullum idan ya zo sai a duba baya, sunan da yake kusa to yana koma a kansa ne. Sai kuma wannan surar ba abin da ya gabata, farkon sura ne, balle ba ko kace akwai wata magana. Kaga babu komai, inna anzalna, mu muka saukar da shi, waye? Malamai suka ce abin da yasa aka kawo damiri kawai saboda al'amarin ma'aruf ne, al'amarin kawai sananne ne. To tunda al'amarin sananne ne, ba sai an tsaya an sha wahala ba. Yanzu kuna magana akan wane, sai ka ce shi ne ya zo ɗazu ma, cewa shi ne, ta kaga ba buƙatar ka kira sunansa yanzu, saboda kowa a nan ɗin ya san waye ake magana a kai. To saboda kowa ya san ana magana akan Alƙur'ani, to ba sai an ce Ƙur'ani ba, sai aka ce Allah ta'ala ce lalle mu muka saukar da shi a cikin daren Lailatul Qadr. A nan akwai Wato anzalna akwai nazzalna. Idan aka ce anzalna shine nazala kenan, sauka na lokaci ɗaya. Shi Qur'ani an saukar da shi gaba ɗayansa a cikin daren Lailatul Qadari, ba akan annabi ba, a'a, sai aka saukar da shi a Baitul Izza, wani ɗaki da yake wato a sama ta ɗaya. Ɗakin kuma yana cike da tsaro na mala'iku. Baitul Izza kenan. Shi wannan Baitul Izza yana saitin Ka'aba, kuma yana saitin Baitul Ma'mur wanda yake a sama ta bakwai, inda Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam yake. An sa Annabi Ibrahim da ya je, da ya rasu, aka ɗauke shi aka kai shi sama. Saboda gina Ka'aba da ya a duniya, Allah ta'ala sai ya kai shi Baitul Ma'mur, wancan masallacin da can, ce zauna a nan. Sakamakon ka kenan, tunda ka gina ɗakin Allah a can, to nan ɗin ma dai shi ɗin ne, duk saiti ɗaya suke, to ka zauna a wurin. To shi Qur'ani ka cokan ɗinsa gaba ɗaya aka ɗauko shi daga Lauhil Mahfuz, sai aka saukar da shi a wannan Baitul Izza ɗin, ɗakin ɗaukaka kenan, ɗakin buwaya, sai aka ajiye shi a nan, shi ne anzalnahu. Amma a sauko da aya ko sura, wannan shine wato nazzala, sassaukarwa kenan. Wato a saukar da wannan gobe, a saukar da wancan jibi, a saukar da wancan, shine nazzala. Amma anzalna saukarwa ta gaba ɗaya. To shine a nan sai ya zo da wannan sigar, inna anzalnahu, lalle mu muka saukar da shi alqur'ani fi lailatul qadari, a cikin daren Lailatul Qadari. Gashi kuma muna cikin Ramadan, Ubangiji ya taimake mu muke karanta wannan sura wanda aka saukar da alqur'ani a cikin watan. Na'am, wato Qur'ani ba karamar rahama bace ba a gare mu gaba ɗaya. Sannan watan Ramadan ita ma shi ma ba karamar rahama a gare mu gaba ɗaya. Sannan kuma ga doriya akan me? Daren Lailatul Qadari. Abin da yasa aka ba Annabi sallallahu alaihi wasallam daren Lailatul Qadar abu ɗaya ne, in ji malamai. Suka ce al'ummomin da suka shuɗe gaba ɗayansu an ba su rayuwa mai tsawo. Akwai wanda suke shekara 1000, akwai wanda suke 900, akwai wanda suke shekara 800, har zuwa shekara 200, 300. Mu kuma al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam shekarunmu 60 zuwa 70 majority ɗinmu kenan. Wasu suna wuce, amma wannan yan kalilan ne, ba a magana su. In ka ƙirga mutum 100, da ƙyar za a samu mutum biyar wanda za su wuce shekara 80, da wahala. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce shekarun al'ummarsa 60 aw 70 ko 70 aw 60. To tunda ba mu da shekaru, ko muna so mu yi gogoriyo da wa'ancan mutane wanda suka shuɗe masu shekara 1000, ya za a yi? Kuma Allah ya fi son mu, kuma Allah ya fi son annabinmu, kuma al'ummar mu ta fi kowace daraja. Shiga aljannan karan kansa sai mun shiga aljanna sannan al'ummar Annabi Adam za su shiga. To ya za a yi? To shi yasa sai Allah ta'ala ya ba mu Lailatul Qadari. Yanzu idan kai azumi a rayuwarka, in kai azumi 10, misali ba, in kai azumi 10 ba cikin shekara 10 ba, to idan ka dace da Lailatul Qadar guda ɗaya, kaga ba ga shekarunka 10 ɗin nan, to sannan kuma kana da 85 sau nawa? Sau 10. Shekara 85 sau 10 nawa ne? 85 sau 10 yana da yawa, ba ma takwas sau 10 ba, 85 sau 10. To ka kenan idan ka ribaci Lailatul Qadari, to kamar ka rayu shekara 85 kana ibada. To shi yasa sai Allah ta'ala ya ba mu wannan daren domin mu fi wa'ancan.
Tunda mu za mu fara shiga aljanna, to ya za mu fi su? Kuma sun fi mu daɗewa, sun fi mu aikin lada. To kaga da aka yi haka sai ya zanto mun fi su. Yasa sallar mu ma asalinta menene? Salloli 50 ne, amma aka yi ta ragewa suka dawo biyar. Allah ce ku je ku yi biyar ɗin, amma ladan 50 zan ba ku ne. Saboda me? Saboda wannan annabin namu. To kaga ba ƙaramin ni'ima ba ce ba Allah ta'ala rayar da kai ka zo cikin wannan lokacin, musamman har ya kai ka goman ƙarshe, har ka dace da wannan daren. Kuma duk wanda ya raya, wato ya yi ibada cikin dararen nan daga 23 abin da ya gaba, shi fa ya dace da Lailatul Qadr fa. Misali, a ranar daren Lailatul Qadr, wato kullum kana da niyya duk wata ibada da kai ka dace da wannan daren. To sai kai nafila biyu bayan isha'i, sai ka kwanta kai bacci har gari ya waye. Wani nafilan biyun da kai a cikin daren Lailatul Qadr ka yi su, to shikenan daidai kake da wanda ya shekara 85 yana ibada irin wannan ibada da kai. To abin da ake nufin ka kwana kana yi kuma yawan wannan ladan da ake baka sau yawan shekara 85. Idan kuma aya ɗaya ka karanta, za a yi ta ninninka mata maka ladan ta sau 85. 85 na shekara amma nake nufi ba. Ga hakikanin gaskiya ba ƙaramin ni'ima ba ne Allah ta'ala mana ba. Allah mana ni'ima. Duk wanda Allah ya rayu shi kawo shi Ramadan ko ya kai goma ƙarshe ko ya dace da Lailatul Qadr, alhamdulillah. To Qur'ani an saukar da shi a daren Lailatul Qadr saboda muhimmancin Qur'ani. Aka zaɓi wannan watan, sannan kuma aka zaɓi wannan daren aka saukar da shi. Allah ta'ala ke cewa inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin, lalle mu ne muka saukar da shi alqur'ani a cikin dare mai cike da albarka. Allah ce fiha yufraqu kullu amrin hakimin amran min indina inna kunna mursilin. Allah ce fiha, a cikin daren Lailatul Qadr, yufraqu kullu amrin hakimin, ake gabatar da kowane al'amari na bajet ɗin rayuwar mutane, na bajet ɗin rayuwar halittu gaba ɗaya na duniya. Fiha yufraqu kullu amrin hakimin. Allah ce amran min indina, wannan kuma al'amari ne daga wurinmu. Inna kunna mursilin, mu mun kasance masu aiko manzanni. Sannan kuma Allah ta'ala ce shahru Ramadan allazi unzila fihi alquran. Kaga an game kenan, ga watan ga kuma daren. Shahar Ramadan watan ake nufi ko, kamar yadda farkon kafin azumi da an ta karanta wannan aya da ita da me, ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaykumus siyam, da ita wannan shahar Ramadan allazi unzila fihi alquran. Idan ka hada gaba ɗaya shahar watan gaba ɗaya, inna anzalnahu fi lailatin mubaraka, wannan kuma kamar sharar fage ne kafin a gaya maka time din lokacin. Ya ka ce inna anzalnahu fi Lailatul Qadr, yanzu an baje ma komai kenan, an fito ma da komai fili. Tunda kaga an ce wata, to baka san wani lokaci ne ba. Sai aka sake cewa mun saukar da shi a cikin dare mai albarka. To wanne ne daren mai albarka? Nan ma baka sani ba. Sai aka ce maka ai mun saukar da shi cikin daren Lailatul Qadr, to shi kuma an san shi. Shikenan, kaga Qur'ani kenan, ya jumlaci abu, ya buɗa, ya sake buɗe shi kuma gaba ɗaya. Haka Alqur'ani ke da balaga. Abdullahi dan Abbas yake cewa anzalallahu alqur'ana jumlatan wahidatan min al-lawh al-mahfuz ila bait al-izza min as-sama'i ad-dunya, thumma nazala mufassilan bihasabi al-waqi fi 23 sana. Wato an saukar da shi kamar yadda na bayani a sama ta ɗaya, sannan kuma a dinga ɗauko shi mufassilan a bisa abubuwan da suke faruwa a cikin shekara nawa? 23 kacal.
Amma fa wanda suke tutiyar su Qur'aniyun ne, su kuma abin da suke faɗa in sun zo maka nan, za su ce maka daren farko na watan azumi shine Lailatul Qadar fa. Idan aka ga wata yau, wannan daren su shine daren Lailatul Qadar su fa. Yan Qur'aniyun ba ruwansu da sauran gaba ɗaya, sun gama da Lailatul Qadar tuntuni, shikenan kawai. Sun yi duk abin da za su yi a wannan daren kawai, su sun san shi, saboda su sun ce ba abin da ya ɓuya a Ƙur'ani, ko ba abin da ba a san fassara shi ba a Ƙur'ani, haka suke faɗa. Allah ta'ala ce wa ma adaraka ma Lailatul Qadr, wa ya sanar da kai wace ce ko menene Lailatul Qadr, dare mai cike da albarka, wa ya sanar da kai shi? Allah ta'ala shi da kansa zai ba da amsa, ba wanda ya sai ba da amsa, ba wanda ya sani. Annabi bai sani ba, sahabbai ba sani ba, Jibrilu ma bai sani ba, Allah da kansa zai ba da amsar wannan tambaya. Kamar kwanan baya lokacin da muka fassara suratul Tariq ko wa ma adraka ma tariq, mun yi magana akan adaraka da yudrik. Wa ma adaraka, wa ya sanar da kai, wa ma yudrika, wa ya sanar da kai. Muka ce wa ma adaraka gaba ɗaya Allah ta'ala ya kawo amsoshinsu, amma wa ma yudrika Allah bai kawo amsarsa ba. Wa ma yudrika la'alla sa'at takunu qariba, wa ya sanar da kai alkiyama kusa take, ba ba da amsa ba. Amma wa ma adraka ma Lailatul Qadr, ay Lailatul Qadr was sama'i wat tariq, wa ma adraka ma tariq, an najmu saqib. Haka Allah ya al'amuransa da adaraka da yudurika guda biyu ne kuma alqur'ani, ba na uku su. Allah ta'ala ce Lailatul Qadri wani dare ne, wato daren albarka, khairun min alfi shahr, wanda ya fi darare 1000 albarka. Wato shi wannan daren guda ɗaya ya fi darare 1000 albarka, domin cewa mai khairun, khairun aka ce, kamar yadda annabi ke cewa khairukum man ta'allama alquran wa 'allama, mafificinku daraja a wurin Allah, mutunci a wurin Allah, girma a wurin Allah, ɗaukaka a wurin Allah shine wanda ya karanta alqur'ani kuma ya karanta. A wurin Allah, ba a wurin mu mutane. Mu a wurin mu mutane wa ya fi daraja? Mutum mai ilimi mai kuɗi ya fi kowa daraja a duniya, ba ne ba wannan madalla da shi. Amma wani kuma yana gani karatun ma ba ajandarsa ba ne ba, kawai mutum da ya samu kuɗi. Mai kuɗi kawai shine mai daraja number one a duniya a wurinsa, kuma kuɗi su ne daraja number one a wurinsa, ba ilimi ba. Shi kuma shashasha bai sani su kuɗin asalinsu su ma ilimin ne ya samar da su. Kuɗin ilimin ne ya samar da su, ba su suka samar da kansu ba su ma. Amma fahimtar abubuwan dai suna da zurfi, suna da wahala a wajen wasu. Wannan dai Allah ta'ala sai ya nuna mana Lailatul Qadri khairun min alfi shahr. Daren Lailatul Qadr shine wato yafi alkhairi game da darare guda 1000. Shine masu lissafi da suka lissafa mana suka ce wata 1000 shine shekara 85. Mun kullum ba sai mun lissafa ba, tunda an lissafa shi kenan kawai mun huta. To anan kamar mai son bayani yana son ya san menene wai Lailatul Qadr, kuma sai Allah ta'ala bayyana masa. To dan Allah, wanda Allah ya bayyana maka wannan daren, kai dan adam hankalinka na ina har za ka bari wannan daren ya wuce ka a cikin kwanaki 7 kaɗai? Sati ɗaya ne ba, sati ɗaya kawai. Ko baka yi bacci gaba ɗaya sati ɗaya ba abin da zai same ka, in dai kana bautan Allah ne ba. Amma wani abu daban ne, da akwai matsala. Amma in dai bautan Allah ne kake sati guda ba abin da zai same ka.
Domin Allah ta'ala shine mai sarrafa ƙwaƙwalwa da zuciya, kuma shine kake mabauta. Da haka ba zai tozarta maka wannan gaɓoɓin naka guda biyu ba, zai ƙarfafe su ne. Amma wani abu daban za ka yi, babu yadda za ka yi sati guda ba ka yi bacci ba. Idan ka duba malaman da aka san su a duniya, yawanci wani zai ce ma wani lokacin sai kwana 20 bai bacci ba. Yanzu kamar wannan alaramman, Allah ji kansa da rahama, wannan na Gana na Abdullahi ko Malam Abdullahi Gana, ana tambayarsa game da Ƙur'ani yadda ya laushi a bakinsa. Shi bai taɓa lalubo aya ba, a'a, kawai zai jawo ta ne. Ana hira da shi aka ce wai ya aka yi Ƙur'ani ya laushi a bakinsa haka? Ya ce gaskiyar lamari abin da ya sa, ya ce shi kullum a duniya, kullum kullum sai ya sauke Ƙur'ani, kullum sai ya sauke Ƙur'ani. Matashi ne ba, irinmu ne ba, a nan Ghana ba, ba ma Saudiya yake ba, ba ko a wata ƙasar Laraba ke, a nan Ghana yake ba. Amma kullum sai ya sauke Ƙur'ani. Ka san ba zai bacci ba, ka san baccinsa ba baccin kirki ba ne gaskiya. Kullum kuma ba wai karatun garada yake ba, karatu tartilan yake yi ba ya sauke Ƙur'ani ba. Amma dai bai zai dai hadar hadar zai yi. Amma ya ce kullum sai ya sauke Ƙur'ani, shi yasa Ƙur'ani ya laushi a wurinsa. To bari tambaye ka kai kuma, a nawa kake sauke Ƙur'ani? A wata nawa? A kwana nawa? A shekara nawa? Wani ba a zuciyarsa ya ce shi tun da yake ba bai taɓa sauke Ƙur'ani ba. Sai ka je ka sauke to, sai ka je ka sauke shi. Allah ya yassara Ƙur'ani, sai dai ba za ka yi ba, amma Allah ya sauwaƙe shi tun da ya faɗa, walaqad yassarna al-Qur'ana dhikr. Allah ya yassare shi. Ta Allah ta'ala ce Lailatul Qadr khairun min alf shahr. Kuma gashi nan da kwanaki kaɗan insha Allah wannan daren zai zo. Dare ne wanda mala'iku za su sauko, mun san wannan ko? Ga bayani a gaba, za mu kai ga bayani. Mala'iku ne za su sauko. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa yawan ƙasa shine yawan mala'ikun da za su sauko. Amma wani hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa mala'ikun da suke akan Sidratul Muntaha suna kewaye da ita, suna ɗamfare da ganyayyakinta, mala'ika Jibrilu ofis ɗinsa a tsakiyarta. To a wannan daren zai tarkato wannan mala'ikun dukan sai su sauko. Ba wa mala'ikun sammai gaba ɗaya za su, a'a, na Sidratul Muntaha da mala'ika Jibrilu za su sauko. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa yawan su shine yawan ƙasa. Ƙasa, ka ɗauko ƙasa ka da ƙirga tsakuwa daidai daidai daidai. Yanzu ka ciko hannunka da ƙasa, tsakuwa nawa za ka ƙirga? Ko gero ka ɗauko? Wasu matasa a Zamfara da ko ina ne bara wancan suka ƙirga buhun gero, ko za su ga ƙwaya nawa ne. To ka ɗauko ƙasa haka ka ce za ka ƙirga, ka cire ma ƙurar, ka ƙirga tsakuwa guda nawa ne. To amma kuma ita ƙasar, kamar yadda muka faɗa farko, ko mala'ika ɗaya ba za ta iya ɗauka ba, amma kuma dukansu za su sauko, yawansu yawan ƙasar kuma. To ina za su tsaya? Haza amrullah, al'amari ne na Allah. Kamar yadda muke cewa aljanu suna zama aljanu miliyan wurin da mutum ɗaya suka zauna, haka Allah ta'ala zai tsara wa mala'ikun su tsaya a wannan duniyar kuma ta ɗauke su. Mala'ikan ba yana zuwa har Madina, har gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma me yana zuwa a siffar me mutum, mutum ɗin ba kuma wanda aka sani, mutumin ma sahabin Annabi ne, Dihiyatul Kalabi. Mala'ika Jibril yana zuwa da siffarsa dai kullum, kullum yana zuwa da siffarsa. Ai shine da na Aisha wata rana bayan mala'ika Jibril ya zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Bayan ya wuce sai Nana Aisha take cewa, "A na ganka ɗazu tare da Dihiyatul Kalbi abokinka." Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, "Shin kin gan shi?" Tace ta gan shi. Tace wannan mala'ika Jibrilu ne. Da haka duk wanda ya gan shi a rayuwar duniya ba zai mutu da idonsa ba, in dai ba annabi ba ne ba. Shi yasa Nana Aisha kafin ta rasu ta zama idon ta baya gani, saboda ganin shi da ta yi wannan lokacin. Dihiyatul Kalb ita ta ɗauka shi wancan ne, kuma mala'ika Jibril ta gani. To kaga yana zuwa shi kaɗai a surar mutum. To shi a surar shi ne da Allah halicce su ba za su iya saukowa nan duniyar ba, amma in Allah ta'ala ya ga dama sai ya maida su surar su ta zama mi, ta zama tsakuwa guda ɗaya ta ƙasa, kuma su ɗin ne. Shikenan. Shi Allah ta'ala in ya ga dama yana kankantar da abu, yana girmama shi. Hatta kai ɗin ma ai hadisi ya tabbata ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko jariri aka haifa yau, idan aka je ba zai shiga aljanna ba yadda yake jariri, to me zai ji? Sai an masa, sai an ja shi ya girma kamar girman Annabi Adam, zira'i 60, sannan me zai taka cikin aljanna. A kai ma kai mamaki ai, a ce jariri wanda aka haife shi yau yau ɗin nan ya mutu kuma ya shiga aljanna, to me zai a cikin aljanna? Kaga ai wani abu ne daban da ba za a iya fahimtarsa ba. Me zai yi to? Shi ne bai san daɗi, bai san zafi, komai bai sani ba, amma sai a ja girman shi. Sannan kuma me, tsoho da ya tsufa tukub, shi ma aka shigar da shi aljanna, to me zai ji? Haka ba zai ji daɗi ba. To Allah ta'ala sai mai da halitta ta koma mai girma irin ta Annabi Adam. Saboda me? Girman ka, girman ɗanɗanar rahama da ni'ima da za ka yi farai. Ƙanƙancinka kuma ƙanƙancin ɗanɗanar ni'ima da za ka yi. Haka ne. Duk wanda ya fi ka girma, to duk abin da ya zo, in daɗi ya zo sai ya fi ka jin daɗi. Idan wahala ta zo kuma sai ya fi ka ɗanɗanar wahala, saboda shi yana da girman jiki, ko ina a jikinsa sai ya ɗanɗani wannan abun irin naka. Shi yasa mala'ikun za su sauko a cikin ikon Allah, a cikin ƙudurarsa, ta yadda ya so kuma haka ya so. Kuma duk wannan shekara, duk shekara wa'annan mala'ikun sai sun sauko, kuma bana ma suna nan zuwa. Sai kuma ka san yadda za ka yi ka tarbe su kai ɗan adam. Shin za su zo ne a wannan ranar kana ta sharholiya, ko kana ta matsa baccinka, ko kana ta kallon tibinka, ko kana ta kallon Facebook, ko kuma kana cikin YouTube, ko kana cikin TikTok, ko kana cikin Instagram, ko kuma menene kake yi, ko kuma kana can kana fama da giya ko harkan mata, me kake a wannan lokacin? Kada ka yadda wannan lokacin mala'ikun Allah wanda suke a Sidratul Muntaha tare da Jibrilu su zo su same ka kana wannan aikin, wannan aika aikan. Wallahi kar ka yadda. Shaida za su kai wa Allah ba, ce wallahi da muka je wane dan wane mun same shi yana kwankwadar giya, wane dan wane mun same shi tunda daren yayi kawai yana kan Facebook, ya ƙi ma ya sauka, ko kallon mu bai ba. Dan Allah me ya Allah zai ce? Tare da ya sani ba, amma ya sani, amma sai mala'iku sun faɗa haka ne. Saboda hadisi ya tabbata, Annabi yake cewa sallolin nan da muke, mala'iku suke zuwa suna rubuta ladan sallolin ko, amma mai lokaci guda biyu ne suke kai ma Allah sakamako, shine lokacin la'asar da asubahi. Lokacin la'asar mala'iku wanda suke aiki da rana sun kammala aiki, sun rubuta kayi sallar la'asar, sai su ɗauki wannan su kai ma Allah, su ce wane ɗan wane ya yi sallar la'asar yau tare da mu suke yi. Kaga an kai wannan. Wanda kuma bai sallah ba, shi ma za su kai takardar su ce bai sallah ba. Yasa ake ce sallar la'asar da sallar asubahi lada biyu gare su. Mala'iku wanda suka gama aikin rana za su yi rakodin ɗin kayi sallah, Wanda suka zo suka karɓi aiki, su ma tare za a yi sallah da su, su ma za su yi rekodin farko kayi sallar la'asar. Sannan idan aka zo asubahi, wanda suka yi aiki da dare su rubuta kayi asubahi, su ɗauka su kai. Sannan wanda za su kama aikin rana su rubuta kayi asubahi. Wannan sallolin guda biyu shi yasa Allah ta'ala ke cewa a cikin suratul Bakara: hafizu ala salawati was salatil wusta wa qumu lillahi qanitin. Ku kiyaye salloli, musamman musamman ma salatul wusta. Salatul wusta, wani kaulin sallar asuba, wani kaulin sallar lasar, amma zance mafi inganci dukkan su salatul wusta ne. In ka kalle su, asuba tsakanin mai dare da yini ne, la'asar ita ma tsakanin mai dare da yini ne, daga la'asar sai dare, bayan la'asar kuma yini ne, asubahi bayan ta dare ne, gabanta kuma yini ne. Kaga dukan su kowace ne tsakiya take. Ya sama zantuttuka suka zama guda biyu, wasu suka ce la'asar, wasu suka ce mai asubahi. To dukansu gaba ɗayansu kowace lada biyu gare ta. To wannan ana son mutum ya kiyaye su duk rintsi, asuba da la'asar ka yi su cikin jam'i. Sai fa idan bacci ne ya rinjaye ka ko kuma mantuwa ne, wannan wani abu ne daban, ba a kama ɗan adam da shi. Mantuwa ne kai haka nan kawai, mantuwan ba da gangan ba ne ba, ladan da za a rubuta ma ladan da wanda ya salla a wannan tayan nan, kaga wannan ba shi ake ba. Amma dai kana ji an yi kiran sallah, kai gum kana riƙe da wayar ka ko kana scrolling kawai, kana ta yi, kana ta yi, kana ta yi, wala za a rubuta ba kai sallar nan ba. Ko da kuma ka yi ta daga baya, aikin banza ne. To ita sallar farilla in dai baka yi ta a time ɗinta ba, ba za a karɓe ta ba. To wani wanda zai ce ma ƙara'i ƙara'i, wata magana ce daban. Malaman fiqh ne suka ce idan ka bar sallah ta wuce baka yi ta ba, dole sai ka yi ta, ko ba za a karɓi ladan ba, za a baka ladan yin ta ba, amma kuma dole ka yi ta. To me amfanin ta? Ba ta da wani amfani, kawai ladabtarwa aka maka, amma babu wannan ladan. Dan dama suka ce abin da zai mai da bigiran wannan sallah shine kai yawaita istighfari akan wannan laifin da kai, ko Allah zai mai da maka ladan wannan sallar da ka rasa. Farkon tafsiri mun karanta, wato idan kai fashin azumi ɗaya, tunda farilla ne, hadisi ya tabbatar Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ko da mutum zai rayuwarsa gaba ɗaya kullum yana azumi, ba zai rama azumi guda ɗaya ba wanda ya sha da gangan. Ba wai ya karya ba nake nufi, a'a, ka ce yau ba za ka ɗau azumi ba, lafiyar kalau, ba inda za ka je, ka ce ba za ka ɗauki azumi ba. To wannan azumin ka ce wai sai bayan azumi ka rama shi, ko za ka yi azumi daga nan har ka mutu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba za ka rama wannan azumin ba. Wa ya hasaratan alaihi. Da haka sai mu rinka kiyaye irin wannan abubuwan. Ina ganin lokaci ya riga ya, insha Allah za mu dakata a nan. Abin da muka faɗa daidai, Allah subhanahu wa ta'ala ya tara mu cikin lada. Abin da muka yi kuskure kuma, Allah subhanahu wa ta'ala ya fi mana. Sallallahu alaihi wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.